بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi na kusa da na nesa, ina son ɗan yi tsokaci ne akan huɗuba da aka gabatar a yanzu yanzu, wacce take da taken babu wani alkhairi da za mu samu daga Isra'ila. Kowa ya sani kafafen yaɗa labarai na ƙasa manya-manya sun hakaito niyya da gwamnati take da shi na kulla alaƙa ta tsaro da ƙasar Isra'ila domin ƙoƙarin daƙile matsaloli na tsaro da suke faruwa musamman a wannan yanki namu na arewaci. To akan hakan ne aka ɗan faɗakar dangane da wasu ababe da kuma cewar wannan alaƙa da ƙawancen gaskiya ba za ta samar da wani ɗa mai ido ba, domin Isra'ila a duk inda ta shiga ba ta shiga da alkhairi. Na yi ƙoƙarin ambatan wasu daga cikin cutarwa da za su shafi al'umma ta musulmai kai tsaye, wasu ma za su cutar da ƙasar tamu ce. Na farko daga ciki akwai cutar da ɓata suna na Najeriya a daidai lokacin da ƙasashe wasu ma na Turawa ne, wasu ƙasashe ne na Kiristoci, wasu ƙasashe na Turawa da suke ƙoƙarin katse alaƙa musamman ta gefen tattalin arziki da tsaro da wannan ƙasar. Amma mu kuma a lokacin shugabanninmu suke ƙara tsanduma a karanta alaƙar Isra'il da ƙasar Spain, a kala alaƙar Isra'il da ƙasar ta Denmark, Sweden da sauransu. Duk za a ga gaskiya alaƙa ta ɗan yi tsami irin da sauran ƙasashe na Latin America. To kaga gaskiya akwai ɓata sunanmu a duniya. Na biyu kuma akwai nuna ko in kula dangane da ta'addanci da wannan ƙasa take yi da zubar da jini na mutane lokacin da ta zama saniyar ware, ba a son alaƙa da ita, amma kuma shugabanninmu suke ƙoƙari su janyo ta. Sannan na uku, akwai duk wanda ya alaƙa da ƙasar Isra'il, malamai suna cewa ya taimaka indirectly ta hanyar zubar da jini na bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan duk abin da ta yi na ta'addanci, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi da shi ɗin ma, domin duk alaƙar da za ku yi, kuɗi za ka ba su, in ka ba su kuɗi kuma za a je a sai makamai ne, za a je a ci gaba da ta'addanci. Sannan na huɗu, wannan alaƙar da kawance tun kafin a fara shi mun san babu inda zai je, sannan ba zai yi nasara ba, domin wacce za a kawo ta yi ƙoƙarin samar da tsaron Isra'ila ita ma bata iya samawa kanta tsaro ba tun 1948 da aka kafa ta, kamar yadda masana tarihi suka ambata, har zuwa yau bata iya amintar da kanta ba. Da tana cewa za ta haɗiye ƙasashe, abinda suke kira Great Israel, Isra'ilul Kubra kenan, kusan ƙasashe bakwai daga cikin ƙasashen musulmai duk za ta haɗiye su, su kafa Isra'ilan su har kusan wajen bodar Madina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma a tsawon shekaru 70 ba su iya ƙetare, ba su iya ma cinye ƙasar Filistinin ba da baki ɗaya. To kaga za mu je mu nemi abu ne a wajen wani da ba shi da shi. Kaga tun kafin ma a je a nema an san ba za a yi nasara ba. Sannan na kusa da ƙarshe, wannan abin da jagororinmu za su yi suna tabbatarwa duniya ne cewar sun gaza ta'amuli da waɗannan 'yan bindiga da mu mun san taro ne kawai na 'yan ƙwaya, wasu da aka ba su makamai, sannan duk girman makamin da yake hannunsu ba su da ƙwarewar da sojinmu suke da su. Sannan mu ba mu sallama cewar sojojinmu, dakarunmu, 'yan sanda da 'yan sandan ciki da sauransu sun gaza ba. Wallahi mu a wajenmu ba su gaza ba, don mun san ba a ba su dama ba ne. Sun je sun yi a regional yaƙe-yaƙe da aka yi su a nan ƙasashen Afirka, irin su Liberia, irin su South Sudan, irin su ina ne, sojan Najeriya ya je ya yi abin ayaba. Sannan sun yi a cikin yaƙin duniya na biyu, duk wanda ya karanta tarihinsu ya san sun yi ababe. Akwai lokacin da sojojin Najeriya suka taimaki hatta ƙasar Britain ma. To sannan rundunar sojinmu ta Najeriya kusan mu ne na 31 a ƙarfi a duniya, mu ne na uku a nan Afirka. Ta ya za a yi a ce wasu 'yan ƙwaya a cikin dazuzzuka sun zo sun hana mutane zaman lafiya, wai suna koran sojojinmu? Kaga wannan ba wannan ba ne, cin amana ce kawai a ciki, an hana su yi aiki. Sai abu na ƙarshe, lallai cikin wannan haɗaka da za a yi ko kuma a ƙawance da gwamnatocinmu suke yi da hujjar cewar ana so a dawo da tsaro, lallai akwai cin fuska da rashin kyautatawa ga musulmai da su suka kawo wannan gwamnatin. Amma tun da ta zo take-takenta sai ka galibi yana akasi da maslahohi irin na musulmai. Sannan musulmai babu abin da ba su jurewa ba, sun jurewa zagi, sun jurewa cin mutunci, sun jurewa komai akan wannan gwamnatin. An zagi musulunci, an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zagi Alkur'ani, an ci mutuncin shari'a, duk wai ganin a kawo akan wannan gwamnatin. Amma haka muka yi haƙuri, aka jure, aka zaɓa domin maslahohi da malamai manyanmu suka hanga. Amma duk da haka, tun daga farkon raba mukamai zuwa aikace-aikacen gwamnati zuwa alaƙoƙi Na duniya, sai ga gwamnati ta fi karkata zuwa ga alaƙa da Isra'ila, Faransa an fi karkata zuwa ga alaƙa da Isra'ila. Kuma duk da haka muna da wasu ƙasashen mu na musulmai da za a iya alaƙa da su. Akwai misalin ƙasar Pakistan, kowa ya ga abin da ya faru na yaƙi da bai fi kwana 6 ba tsakaninsu da India, da yadda ta lallasa ƙasar India, ta kakkaɓo makaman da ba a iya kakkaɓo su, wanda dole ya sa da Trump ya ce ba zai shiga ba, ya zo ya shiga, aka dakatar da yaƙin. Sai ƙasar Turkiya da ita ma an riga an san irin ci gaba da ta samu daga 2002 zuwa yau a fannin soji, wanda jirage marasa matuƙa da makamai da take da igwa-igwa da take yi sun zarce ma na Isra'ilan. A yanzu duniya ta fi yadda da su sama da su. Sannan sun je sun yi abin ayaba a Libya, sun yi abin ayaba a Azerbaijan, a ƙasar Somalia, a ƙasar Syria da sauran wajaje da yawa. To mu irin waɗannan muke so a je a yi alaƙa ta ƙwarai da su, a kawo mana su. Su ne yan uwan musulmai, tarihin mu ɗaya, littafin mu ɗaya, manzan mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, komai namu ɗaya. Ya kamata a ce shugaban ƙasa da sauran waɗanda suke tare da shi su sake karkata zuwa ga irin waɗannan ababen. Mu ba mu yadda da wannan alaƙa ta Isra'ila ba idan an yi ba da yawan mu ba, kuma muna barranta daga wannan abin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna kiran yan uwan musulmai mu tashi mu yaƙi wannan abin iya iyawar mu, domin wallahi tallahi sharri ne. Sojan Isra'ila za a kawo ya kakkaɓa yan bindiga a Katsina, sojan Isra'ila za a kawo ya kare musulmai a Sokoto, a Kebbi. Kaga wannan lalle ba abu ne da zai yiwu ba. Wanda yake kashe musulmai a Filistin, babu yadda za a iya zo ya kare rayuwar musulmai a Katsina da Niger da Kaduna da Sokoto da Kebbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.